Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miyosmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Dariya ta ɗan yi lokacin da ta miƙa mata wasu rigar bacci farare masu ratsin jaja, masu taushi da laushi, sai ƙamshi suke fiddawa mai daɗin shaƙa. Rigar 'yar yalo-yalo ba ta da kauri ko kaɗan. Daga gefen hannayenta kuma raga ne, hannun kuma mai ɗan guntu ne da wandonta, kuma iyakarsa cinyarta. Karɓa dai ta saka cikin lumshe ido ta ce, kai suna da kyau ban ma taɓa sa su ba. Ya Haidar ɗina ne ya kawo min su. Ga yadda suka min kyau. Anty dariya ta yi cikin kaɗa kai ta ce, Aisha ai dama ke kyakkyawa ce. Ƙara ɗauko turaren Lailatul Sahara ta yi ta feshe ta da shi. Cikin fahimtarwa ta miƙa mata hijabin da ta jiƙe shi da ƙamshi. Ta ce saka shi. Ki je gun Yusuf. Ki ƙasƙantar da kanki kar ki yi magana cikin izza ko fushi. Ki yi mai magana cikin neman alfarma. Ki tausasa lafuzanki. Na tabbata zai bar ki ki je. Da sauri ta koma kan gado ta kwanta cikin tura baki ta ce wannan mugun ne zai yarda cikin sauƙi? Ni ba zan je ba. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ja hannunta ta ce ki je insha Allahu zai bar ki. In kuwa bai bar ki ba, na miki alƙawarin zan nace sai ya bar ki. Amma dai ki je ɗin. Miƙewa ta yi cikin cewa shi kenan tun da kin ce za ki taya ni. Tana fita ita ma Sadiya ta fita ta nufi fat ɗin nenanta. Tana fita ta nufi fat ɗinsu cikin jin daɗin iskar da ke busawa da alamun hadari. Ga walƙiya da ke haskawa daga ƙasa alamun gagarumin hadari. Su kuwa dama su Yusuf suna fita Maryam ta biyo su cikin ɗan sauri-sauri tana ya Ahmad. Yana jin muryarta ya tsaya cikin juya hannun shi daga cikin na Yusuf ɗin. Tana zuwa ta matso shi cikin sanyi ta kamo hannun shi. Ta ce ya Ahmad, na shirya kaya da yawa ko in mun je zan daɗe ai. Matso ta yi cikin shafa fuska ya ce, ba zan iya ba Maryama, ina buƙatar ki, ni wallahi tafiyar ma da za a bar ta sai next week. A bar ni da iyalaina na ji ɗumin ku, ku ji ɗumina. Shi kam Yusuf ganin sai shirin shafe juna suke sa shi wucewa cikin cewa shi dai biya ya yi ba zai canza ba. Yana shiga fat ɗinsu ɗakin shi ya wuce ya tattare ɗakin. Ya gyara shi tsaf ya kunna AC ya feshe ɗakin da turarukan ɗaki. Ɗakin ya ras komai na ɗakin fari ne da ratsin jaja-jaja. Hatta bedsheet ɗin da blanket ɗin da carpet ɗin tsakiyar ɗakin da labulayen ya buɗe windunan da labulayen iskar damuna mai ƙamshi na ratsa ɗakin. Ga ƙamshin furanni cikin garden ɗinsu. Sai kukan tsuntsaye ke tashi lokaci ɗaya yanayin ya canza tunanin shi da gaɓɓan jikinsa gaba ɗaya ba abin da yake muradi sai ya ji shi cikin jikin Aisha ɗin shi. Surar jikinta kawai ke ruɗa sa, cikin tasowar wata muguwar sha'awa ya rage kayan jikin shi. Ya faɗa toilet wanka yake yi yana tunanin ya zai yi ya samu ganinta. Da ƙyar ya fito, yana fita ɗaure da towel a ƙugun shi ya ringa bin jikin shi da turaruka. Shi dama Yusuf ma'abocin son ƙamshi ne, cikin ƙamshi ya ringa gyarawa yana zaune kan dressing stool. Yana shaƙar ƙamshin sai lumshe ido yake yi. A hankali ta turo ƙofar cikin yin sallama, idon shi a lumshe ya sauke wata sassanyar ajiyar zuciya. Ƙarasowa ta yi cikin ɗan ɗaure fuska shi ko ta jikin madubi ya zuba mata ido. Farin ciki ne damƙar cikin ransa ji yake tamkar ya ringa buga tsalle ya rungumo ta amma bai son ta raina shi. Ƙara tsare gida ya yi don kar ta gano shi. Ya ɗan harare ta cikin isa ya miƙe ya koma bakin gado ita kuma matso shi ta yi gun shi cikin jin haushin yadda ya wani share ta. Murya kamar za ta yi kuka ta ce ayya Hamma Yusuf don Allah ka yi haƙuri ka bar ni in je Yolan nan. Baki ya taɓe cikin mugunta ya ce ban amince ba sai dai in satar hanyar za ki yadda kika saba. Sai ki je ke da mahaliccinmu. Ƙara kwantar da murya ta yi cikin kau da kanta don sam ba ta son ganin ƙirjin shi. A hankali ta ce ayya don Allah fa Hamma. Ido ya zura wa bakinta da yake sheƙi cikin fara canzawa ya ce, na ce ba za ki je ba ko? Ita kuwa zuwa yanzu ta gama ƙulewa cikin sanyi ta miƙe baki a zumbure ta ce, kada ka bar ni ɗin mana, don ka ga ma an sa na zo na.
Dan ma ka ga an sa na zo na tambaye ka shi ne kake min wulaƙanci, ai ni dama na sani ba za ka bar ni ba. Juyawa ta yi cikin takaici ta ce, ni wallahi idan ta ni ne ba ka isa na nemi izininka ba. Ta juya za ta fita. Ya miƙe cikin zafin nama bakin ƙofa ya je ya rufe ƙofar ya juyo gunta rai a ɓace. Don har cikin ransa ya ji zafin furucinta. Fusgo ta ya yi cikin zafi ya tura ta jikin gini cikin faɗa ya ce, ni kike cewa ban isa ba? Ni ɗin ne ban isan ba? Jin yadda ya matso ta ya sa ta ringa juya kai cikin zare ido alamar a'a. Zare hijabin jikinta ya yi cikin haɗa fuska ya ce, a yau dai zan isa. A yau dai zan isan. Za ki tabbatar ni isasshe ne. Yana cire hijabin ya tsira mata ido cikin ɗaukewar numfashi ya jawo ta cikin ƙirjin shi. Ya rinƙa shakar ƙamshin jikinta da na iskar damina. Ita kuwa ture shi take yi cikin ce mai ni ka sake ni. Baki a mace ya ce Aish. Bata kula shi ba. Sake hannayenta ya yi cikin rawar jiki. Ya ɗaura hannun shi a kanta. Ya ɗaura hannunsa a kan boturar rigarta ya fara ɓallewa da sauri cikin fushi. Ta buge hannun shi ta ce me haka ni ba na son. Jawo ta ya cikin rawar murya ya ce ni kam ina so. Don Allah Aisha kar ki cutar da ni a wannan daren Juma'ar. Ki bar ni farin ciki na ya cika. Jawo ta ya yi bakin gado ita kuwa turjewa ta yi. Ganin haka ya sa cikin ƙarfi ya fuske rigar hannun shi. Ya ɗaura a kan ƙirjinta. Ita kuwa ta kasa ture shi. Ganin haka ya sa cikin sanyi ya kamo hannunta cikin fitar hayyacinsa. Ya kwance towel ɗin jikinsa. Hannunta ya jawo zai ɗaura kan marar shi, jin hakan ya sa ta ture shi da sauri. Ta ja da baya ta faɗa kan gadon ido a juye. Ya haye gadon ya jawo ta jikin shi cikin rawar murya ya ce don Allah ki yi haƙuri ki tausaya min. Cikin halin takaici ta ce ni ka bar ni. Tashi ya yi ya zauna. Cikin sanyi ya kamo hannayenta ya zaunar da ita a hankali ya manna bakin shi kan nata. Cikin wani salo. Bata hana shi ba sannan bata janye jikinta ba. Hannun shi ya ɗaura a kan jikinta yana ta shafar ta. Ya haye ruwan cikinta ya mata rumfa da ƙirjin shi. Jin zai raba ta da budurcinta ya sa ta dage ta ture shi cikin kuka ta ce ba na son ka, ni ba zan iya ba. Kai ma ba ni kake so ba yarintata kake so. Da ƙarfi ya rufe mata baki cikin rawar jiki da murya ya ce wallahi ke nake so Aisha. Ba yarintarki nake sha'awa ba ke zatinki nake so. Kuma so ne ya kawo hakan. Ki yarda da ni kin sani da yarintarki nake son ki. Wallahi na daɗe da kin sani da da yarintarki nake son ki. Wallahi da na daɗe da cimma burina. Cikin kuka ta ce wallahi Hamma Yusuf yaudara ta kake yi. Ba ka taɓa so na ba. Ko da a matsayin 'yar uwarka bare a matsayin auratayya. A duniya ba wacce ka tsana kamar ni. Cikin kuka kamar yaro ya riƙe hannunta. Ya kafe gwiwarsa a ƙasan gadon ya ɗaura kanshi kan cinyarta. Ya fara magana cikin kuka sosai da rawar murya ya ce, wallahi shaƙuwa za ta sanya yarda. Idan na ce miki ke kaɗai ce a zuciyata kuma ke na zaɓa, ki gaskata ni ki ba ni dama. Ƙara kwantar da kanshi ya ci gaba da cewa, in na faɗa miki to ki yardar mini duk tsanani da wuya za na sakar miki so. Za na saƙar miki so. Tura shi ta cikin rawar jiki ta ce Hamma Yusuf faɗa kawai kake yi cikin ƙara matso ta. Da rarrafe ya ce wallahi shi buƙatar da nake cikinki ya tsananta. Zai iya taɓa ƙwaƙwalwata. Na ƙagauta da ki san manufata. Na ƙagauta da ki san nufina, sirrikan cikina da zuciyata nake shaida miki. Ki taimaka, ki kawar min da buƙatata don na ga dukkan alama kin ƙullace ni, kina fushi da ni. Aisha, ba zan ga kyan yanayi ba tunda ba kya ra'ayi dole na ƙarfafa so, na yo miki riƙon da ba shayi. Sannan in kau da kurakuran da na yi a baya don na faranta miki. Ni na ce miki ƙwarai ina son ki, kar ki ƙi yarda. Hannunta ya ɗaura kan ƙirjin shi ya ce ki ci gaba da cewa me kike so? Ya zamo alamar don akwai sabon ikon yarda kike buƙata to ki sanya.
A hankali kalaman shi suka ringa ratsa ta, jikinta ya yi sanyi. Jin ta yi shiru ya sa ya matso ta ya tura hannun shi a kanta yana yamutsa kanta. Tare da sauke wata ajiyar zuciya. Jawo ta jikin shi ya cikin rawar murya yake ba ta haƙuri da furta mata kalamai masu tsadar samuwa daga gare shi. Hannun shi kuwa na kanta, ita ko cikin tsoro ta janye jikinta daga gare shi cikin duhu ta lalubo hijabinta. Shi kuma miƙewa ya yi ya kunna wutar, gunta ya nufa bayan ya ɗaura towel a jikin shi. Matso ta yake tana kaucewa har ya isa gare ta. Hannun shi ya sa ya tallafe fuskarta cikin sanyi ya ce, "Don Allah kar ki guje ni a wannan daren please. Ki kusanto gare ni, wallahi zan cutu. Matuƙar kika bar ni cikin halin nan." Zamewa ta yi gefe da sauri ta buɗe ƙofar ta fice da sauri-sauri cikin tsoro ta nufi cikin gidan. Ɗakin Ummi ta shige tana mai sauke ajiyar zuciya. A hankali ta faɗa kan gado. Ganin ba kowa a ɗakin ya sa ta ji tsoro ya kama ta. Cikin tunani tana zub da ƙwalla. Don tabbas Hamma Yusuf ya ba ta tausayi. Hamma Yusuf ne har da kuka, mutumin da kukansa ke da tsada, mutum mai dauriya da jarumta. Ga shi har kuka yake da hawaye tamkar yaro. Shi kuma bin ta ya a baya yana "Aish, ki dawo, dare ya yi fa." A falo ya tsaya ganin gudun shi take yi. Durƙushewa ya yi kan kafet ya rinƙa rawar sanyi. Lips ɗin shi sai ɓari suke yi har haƙoran shi na bugar juna. Duk tsigar jikinsa ta mimmiƙe, kanshi sai sarawa yake. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, mararsa ta rinƙa tsikararsa, ba abin da yake sai surutai. Duk da iskar damunar da ke kaɗawa ga walƙiya, amma sai zufa ke keto mai. A fili yake cewa, "Aisha, me yasa? Me yasa kika guje ni a lokacin da nake da buƙatar ki? Ya za ki guje ni a lokacin da kika zama jinin jika?" Cikin rawar murya ya ce, "Ba zan iya haƙuri ba," cikin wahala. Ya yunƙura ya gyara ɗaurin towel ɗin jikin shi, fita ya yi cikin sanyi yake takawa. Har ya isa cikin falon Ummi, shiru ba kowa ga duhu. Sai ɗan haske a can cikin bedroom ɗinta. A ran shi yake tunanin Ummi kam dai ba ta kwana a ɗakinta, sai dai Allah ya sa Anty Sadiya ba ta ɗakin. Cikin zulumi ya tura ƙofar a hankali ya shigo, can ya hango ta kwance cikin blanket. Ta jawo pillows ta tura kanta a ciki. Wai duk kar ta ji tsawa, kar ta ga walƙiya ta jikin window. Ya je ya buɗe windon ya tattare labulayen, iska ta ringa busowa, lokaci ɗaya kuma ruwa ya fara sauka. Cikin sanyin ruwa ne mai ƙarfi, sai dai a hankali yake sauka, ba abin da ake yi sai walƙiya da iska mai sanyi. Sai saukar ruwa. A hankali ya ƙarasa kan gadon, zama ya yi cikin rawar hannu ya janye blanket ɗin. Ya ture pillows ɗin, lokaci ɗaya kuma aka saki wata walƙiya mai hasken gaske. Sai tsawa kuma ta biyo bayan walƙiyar. Tsoro ya haɗar mata, cikin firgita ta buɗe idon. Ganin shi ne ya sa ta yi saurin tashi tana ja da baya. Hannunta ya jawo ya fisgo ta jikin shi, matse ta yi da ƙarfi tare da sauke ajiyar zuciya. Cikin daƙilewar murya ya ce, "Ina za ki je? Me ya sa kike guduna? Me ya sa ba kya tausaya min? Kin fi son na cutu ne?" Kai ta ringa kaɗawa tana "Ni ba na so, ka sake ni." Ƙara matse ta yi ya tallafo kanta. Hannunsa ya sa ya zare hijabin. Ture ta yi kan pillows ɗin ya kwantar da ita, cikin rawar jiki ya haura kanta. Kuka take yi sosai tana "Wayyo Allah, ni ba na so, ka bar ni, mugu kawai." Bai kula ta ba don hankalin shi baya jikin shi. Cikin karkarwa ya matso da bakin shi kan kunnenta, a kiɗime ya furta mata addu'a. Allahumma jannibna shaiɗani wa jannibna shaiɗani ma razaqtaha. Cikin kuka sosai take cewa "A'a Hamma Yusuf, a'a." Yusuf kam ya rikice ya fita hayyacinsa, baya ji baya gani. Shi ya sa ma bai jin ta bare ya tausaya mata. Allah sarki Aisha, azabar da take ratsa ta, ta sa ta challa ƙara mai ƙarfi cikin riƙe damtse hannun cikin kuka sosai tana "Wayyo Hamma Yusuf, zan mutu. Hamma Yusuf, ka kashe ni, zan mutu." Shi ma Yusuf kuka yake yi tamkar yaro, kuka yake yi cikin fitar hayyacinsa. A haka ya ci gaba da sambatu. Har sai da ya maida ita cikakkiyar mace. Ƙara ta saki cikin ƙanƙame shi ta tura kanta cikin ƙirjin shi.
Hannayen shi ta ƙanƙame, shi kuwa Yusuf cikin shiga wata sabuwar rayuwa a duniya jin shi yake a sama, ya kasa gane wane hali yake ciki. Aisha tuni ta fara ɗauke wuta, wasa-wasa Yusuf ya kasa controlling ɗin kanshi. Ita kam kuka take har muryarta ta dashe cikin lokaci ɗaya, numfashinta ya fara carkewa. Shi ko bai bar ta ba har sai da ya samu cikakkiyar gamsuwa lokaci ɗaya. Ta saki wani irin nannauyin numfashi, shi kuwa ya cakumo ta ya rungumo ta cikin kuka sosai ya zame jikin shi ya tallafo ta. Ya ɗaura ta a kan ƙirjin, cikin kukan yake faɗin, "Aisha na gode. Aisha kin gama min komai. Aisha kin min kyautar abin da ya fi komai tsada a gare ki. Aish, me zan miki a duniya na biya ki? Aish, kin gama da zuciyata. Yau kin sa ni cikin farin ciki. Kin gama min komai a rayuwa." A hankali yake shafa bayanta gami da cewa, "Allah ya miki albarka." Ita ko Aisha sai wani irin kuka take mai tsuma zuciyar mai sauraro. Gaba ɗaya jikinta ya saki, ko yatsarta ba ta iya motsawa. Don muryarta ma kaf ya ɓace don ta gama wahala. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, sai rawar sanyi take yi. Shi ma Yusuf tuni zazzaɓin ya rufe shi, sai rawar sanyi yake yi. Cikin rawar sanyin ya yunƙura ya ɗan gyara mata kwanciya, tashi ya cikin rufewar ido. Ya ɗaura towel a jikin shi. A hankali ya rinƙa dafe gini ya fita ya nufi fat ɗinsu. Don jin ana kiran sallah, ga shi daga shi sai towel. Ga shi duk jikin shi ya ɓaci, kunya yake ji. Kar Ummi ta zo ta same shi a ɗakin, shi ya sa ya fice da shirin ya je ya yo wanka ya saka kaya ya dawo ya gyara matarsa. Amma ina, yana zuwa ɗakin jiri ya fara ɗibarsa, da ƙyar ya yi wanka. Yana fita ya kasa tsayuwa. Gaba ɗaya sai rawar sanyi yake yi, dole ko sallah a ɗaki ya yi. Yana idarwa ya zame kan kafet ɗin ya kwanta. Zazzaɓi ko ya ce bismillah. Sai jiri. Yana ji yana gani ya kasa tashi, so yake ya gan shi ga shi ga habibtin shi. Ya ba ta kulawa ya rungume ta ta ji ɗumin jikin shi. Amma ya kasa. Ita kuwa tana jin ya bar ɗakin ta saki wani sabon kuka. So take ta tashi amma ta kasa, shi ya sa ta koma ta yi lif tana mai kukan azaba da wahala. Ummi kuwa tana tashi ta sauka ƙasa ɗakin da ta shiga cikin sanyi ta matso ta kan Aisha. A hankali ta ce, "Aisha, ke Aisha, tashi ki yi sallah. Yau kuma kin makara ko?" Rufe idonta ta cikin azaba da kunya ta ci gaba da kuka. Ummi ba ta jin kukan sabida muryarta ta dishe. Har ta juya za ta tafi ta kuma dawowa tana, "Aisha ki tashi fa, kar na sake zuwa ba ki tashi ba." Za ta juya Aisha ta ɗago hannunta cikin wahala, ta riƙo hannunta. Sai kuma kawai ta fashe da kuka. Da sauri ta sunkuyo kanta cikin mamaki da tsoro ta ce, "Aisha, me ke faruwa? Me ke miki ciwo?" Ita dai sai kuka. Jan hannun nata ta cikin cewa, "Tashi ki shirya mu tafi asibiti." Da ƙarfi ta saki ƙara tana, "Wayyo Ummi, ba zan iya ba." Cikin mamaki ta kalli inda ta ɗan janye tan, jini ne gaba ɗaya a wurin, lokaci ɗaya ta gano halin da 'yar tata take ciki. Cikin ɓacin rai ta ce, "Yanzu fi sabilillahi wannan wane irin rashin imani ne da tausayi." Komawa ta yi ta kama ta ta jinginar da ita jikin gadon. Towel ta ɗauko mata. Cikin tausaya mata, "Allah sarki Ummi," har da ƙwallonta don ta tausaya mata sosai. Miƙa mata ta yi, ta shige toilet ta haɗa mata ruwan zafi ta fito. Ta tallafe ta suka shiga, ita ta taimaka mata ta gasa mata jikinta. Sannan ta yi wanka. Suna fita ta taimaka mata ta zura mata doguwar riga. Tea ta haɗa mata ta kawo mata bayan ta yi sallah kuwa duk abin da take idonta a rufe yake. Sai ƙwalla da ke bin gefen idon. Sai ɗan ƙara ta ta ce, "Ummi, ba zan iya yin komai ba."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.